Dr. Nuhu Koko ya ce da wannan ci gaban da aka samu na dawowa da Fati Lami a asibitin Sir Yahaya, yanzu an ƙara samun ci gaba abinda ya shafi kwantar da marasa lafiya, musamman ma masu juna biyu. Ya ce hakan wata dama ce da aka ƙara samu domin kyautata da kuma kula da mata masu juna biyu.
Sanin kowa ne cewa inda wannan sashen yake, wurin ya yi kaɗan, babu isassun gadaje kuma babu isasshen filin da ma'aikatanmu za su yi aiki cikin natsuwa. Don haka ne aka ɗauki wannan mataki aka sauyawa shi wannan sashen, wato Fati Lami, aka dawo da shi sabon wurin da yake yanzu, wanda mun zagaya da ku kun gani, wanda a kan wannan matakin da aka ɗauka an samu ƙarin gadaje da kuma ƙarin fili yadda ma'aikatanmu da su kansu mara lafiya wanda suka zo neman lafiya a nan za su samu sukuni su yi aikin su yadda ya kamata.
Bisa wannan ya bayyana buƙatar da ke akwai na duk waɗanda suke da lalura da ta shafi mata masu juna biyu da su garzaya kai tsaye zuwa gehen Sir Yahaya maimakon Fati Lami. Ya ce ayyukan da ya kamata a yi tuni da aka kammala kashi 2.5 cikin uku. Dr. Nuhu Koko ya bayyana hakan ne lokacin da yake zagayawa da manema labarai domin ganin yanayi da kuma halin da yanzu Fati Lami ta samu kanta na cigaba.
Sannan kuma wannan wurin da muka taso ya ba da damar yanzu lokacin da za a fara gyare-gyare ayyukan da za a yi wannan asibiti din, ba sai an tada mutane da lokaci ba, an zo kawai wurin za a fara aiki.
Ya bayyana cewa ya zuwa yanzu ana iya kwantar da mata masu juna biyu aƙalla guda 50 a lokaci guda, kuma ana iya yi wa mata biyu aiki lokaci guda.
Wannan kun ga an samu wani ci gaba yadda ko da an samu wani emergency, ko da kamar mutum biyu, ba za a ce a tsaya sai an yi ma wani sannan a shiga wani, ana iya yi ma mace biyu aiki a lokaci guda saboda girman wannan ɗaki na tiyata wanda za mu dinga amfani da shi yau.
Ya bayyana cewa tuni da sashe na Sir Yahaya aka mayar da shi a asibitin ƙwararru da ke Kalgo, yayin da sashen gaggawa har yanzu yana nan a asibitin Sir Yahaya. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.